To, su Malam Hafizullah sun shigo gidan yari. Masu sauraro za su so su ji yaya aka yi da wa'ancan da ka ba mu labarin suna son su ga su gan shi, da kuma ku da kuka samu labarin zuwa Malam Hafizullah.
To, na'am, alhamdulillah. Kamar da ainihi na faɗa cewa mun samu labarin shi zuwan malam tun ma kafin ya zo. Saboda mun samu labari ta su ma'aikatan, saboda kyakkyawan mu'amala da ke tsakaninmu da su. So duk wani abin da ke faruwa na harka a waje sukan zo su ainihin kyankyasa mu. To kuma haka suka zo suka kyankyasa mu cewa za a kawo malam nan. To kuma cikin hukuncin Ubangiji ainihin muka ci gaba da zura ido mu gani. To kuma muka samu har malam ɗin ya zo, muka samu labarin cewa malam ya zo. To amma daidai lokacin dai ba mu iya ganin shi ba. Saboda su ma'aikatan sun yi ƙoƙarin hana 'yan uwa su gashi daidai lokacin. To a daidai lokacin suka yi da gida mu da ana cikin sel kulle. To kuma 'yan uwa tana an samu tabbacin malam ya zo. To kuma muna kyautata zaton cewa lallai za mu iya ganin shi ko da ko ba mu yi magana ba. To haka da 'yan uwa aka zo aka yi tsaitsaye bakin ƙyaure, bakin windows da bakin ƙofa, ana ta jiran yaushe ne malam zai shigo ciki a gan shi. To haka dai aka ta jira, aka ta jira har rana ta faɗi. Malam bai fito ba har dare ya fara shiga. Kai ƙarshe ma kafin haka sai aka ɗauke fitilar gida, hasken gidan baki ɗaya. To muna ganin ɗauke hasken gidan muka gance to za a shigo da malam ne, ba su son mu gan shi. To amma dai a daidai lokacin mun yi tafaki, mun imanin cewa lallai inda ya shigo, duk da ke akwai nisa tsakaninmu da inda za mu iya hango shi, amma da mun yi imani da cewa za mu ga hasken rawanin shi.
Allah babba.
To haka dai ƴan uwa suna nan daddahe bakin windows, wasu ko bakin ƙofa, ana ta jira. Ana nan, ana nan, sai gashi ainihin shi jagora ɗin ya shigo. To shigo shi ke da wuya, sai ita keken da malama take saman shi da kina da danja, sai ga danja tashi ta kama wal wal wal. To kama take sai ita ta iya haska mu shi malam ɗin.
Allah.
Akwai gida sai ya ɗauki salati. Gida ya ruɗe, dinga salati, aka dinga salati, ana ta kafiri, ana ta gida ya ruɗe sosan gaske, hatta da wanda ba musulmi da wanda ba ƴan uwa ɗin baki ɗaya aka ɗauka. Har su ma'aikatan suna cewa sun ji tsoro, suna tunanin cewa kamar wani abu zai iya faruwa. To haka aka ainihin bi ta malam ta can bayan sel ɗin mu, ko ta can gehen sel ɗin da muke. Aka je aka kashe inda za su ainihin zanna, ko da ke kafin ya je inda zai zanna sai da aka je aka nuna mai inda malama za ta zanna. Kana ita malama ta ainihin aka yi mata masaukinta, kana shi kuma aka dawo inda za a sanya shi, aka sanya shi a ainihin inda zai zanna, inda ya taɓa zama lokacin mulkin zaman shi na lokacin Abacha.
Waƙen Abacha.
Waƙen Abacha. Kamar da ake faɗa wa mutum sai ya ce musu to laifi ne muku za ku sanya ni wannan wuri, saboda wurin ɗan ƙaramin wuri ne sosan gaske. Dan ba in aka kwanta kamar ni da nake dogo na kwanta gaskiya na ga ko na miƙe dai to takure. To kuma ba su da wani wurin da za su iya kai shi.
Wuri dai ne haka kamar kewaye.
Yawwa, kamar kewaye sosai, takurarren wuri ne, ana ce wurin back cell. Yake ce musu laifi ne muku ne za ku sanya ni nan. To ƙarshe dai kuma aka karsa inda za su samu malam dai. To ƙarshe dai aka tai samu wani ofis. Dai ƙarshe dai aka ainihin sanya shi jagora nan wuraren. Duk da baccin shiga malam ina an kai kusan minti 40 ana ta salati da waƙoƙi na gwagwarmaya da sauransu duka baki ɗaya gidan. To haka ainihin jagora ya shiga, kuma daga ƙarshe dai ya aiko mu cikin daren. Wani ya zo ya faɗa mu cewa malam ya ce a gaida mu, yana gaida mu sosan gaske. Da Allah ya mai haƙurin ya huta zai zo mu gaisa. Sai wala sha hutu lafiya, Allah ƙara lafiya da nisan kwana. So haka dai aka wayi gari dai ana ta ainihin yan uwa cikin shauƙi da murna da jin daɗi. To ana nan daidai har dai lokaci aka samu lokaci dai na ainihin ganawa da ainihin shi ainihin jagora wanda ya buƙaci za mu ainihin gana. Kuma yan uwa aka ta cikin shauƙi da jin daɗi da ƙagara. Muka ta yi a cikin ofis ɗin, manta, cikin ofis ɗin DC. Muka je aka zanna, duk da ke mun je bet bet haka.
Group group group.
Saboda yawan mu sai aka ta group group. To a group group da aka ta yi, Muka je aka zanna a gana da shi, aka yi maganganu sosan gaske. Sannan aka faɗa ma kowa, aka faɗa mai sunan kowa da garin kowa. A sannan shi ma yi maganganu sosan gaske, aka faɗa mai halin da 'yan uwa suka ciki da yadda aka shigo da halin da ake ciki da yadda ake ciki yanzu. Sannan aka faɗa mai kuma komi da aka faɗa mai, ya ji daɗi sosai, ya yi mana addu'a, ya samu albarka, ya samu albarka, ya samu albarka, ya yi addu'a sosai, ya yi mu nasihohi sosan gaske, sai ƙara shajja'a muka ji zama da yanzu a ci gaba ma da zama har illa ma sha Allahu ta daga abun ƙaunan mu muna tare da shi. Ƙarshe da
Duk wannan shauƙi da ake na a fita gida ya ruguje.
Wani shi da ake a ta gida ya ruguje. To kuma cikin hukuncin Ubangiji ya ce to a tashi a gaisa ko. Haka aka tashi aka gaggaisa da shi, kowa ba wanda bai gaisa da shi ba. Yana mai samun albarka, muna shauƙi, yana shauƙi. Haka muka ta yi. So kuma dai haka aka ci gaba da rayuwa cikin prison. Duk lokacin da ainihin malam zai to ba ma 'yan uwa ba, baki ɗaya mutane, hatta da su ma'aikatan sun manta, sai sun manta me ma suke idan malam ya to, saboda sun saki baki suna kallon shi. To haka zai fito, in ya fito ana bin shi da kallo, in ya wuce ta wannan santai za ga an ruga da gudu an tar wancan abin ga a ƙara kallo ne. Haka wasu na kallon suna gicca suna ta wannan lalle wannan Jesus ne. Sai a gaskiya ba Jesus ba ne, dan Jesus ne.
Wa'ancan masu tambaya cewa Jesus ne, to yau dai ga sun gani.
Nan da sun gashi za su gicca haka sai addu'a, sai wannan Jesus ne, sai a dan uwan Jesus ne. Sai to wannan malami wannan kaza ta maganganu kan shi, saboda zuwan malam ya canza ma ba wai su wanda ma ba musulmai ba, ba musulmai ba, hatta da wanda ba musulmai ba ya canza musu tunanin sosan gaske. Sannan kuma sun samu sun ji shauki sosan gaske. Sun ji daɗin zuwan malam, saboda zuwan malam sai ya kasance kuma wata rahama ta ƙara zuwa, abubuwa suka yalwatu, takura da ake wa mutane ta ragu, komai ya warware lafiya lau.
Wancan labarin da ka ba da na Kiristoci, yanayin yadda aka zanna da su da yanayin yadda suke so su ga malam da kuma yanayin yadda suka ga malam, yaya ɗabi'un Kiristocin ko kuma yaya kuka kalli yanayin shauƙin Kiristoci akan yadda suka ga malam da kuma yadda suka ga kuna mu'amala ku ta addini da koyarwar da malam ya muku?
Ai shine nake faɗa maka, da sun gan shi ya fito sukan gicce suna addu'a ne. Wato sun ga wani mutum ba irin sauran mutane ba. Sun yi ittifaƙin cewa lalle wannan Jesus ne. In kun ba aka tabbata a lalle ba Jesus ba ne, suka ce to wannan yana da alaka da Jesus. Muka ce dan uwan shi ne.
Allahu Akbar.
To duk lokacin da malam zai fito, ƙoƙari suke su gan shi, su bi suna kallo dinki dinki har malam zai kai inda zai shiga ya shige, kuma su zanna sai malam ya fito.
Kamar yadda 'yan uwa ke dako.
Kamar yadda 'yan uwa ke dako, haka
su ma haka suke dako.
Akwai wani wanda muke tare da shi, ko da ke ba sel ɗin mu ɗaya da shi, amma dai haka ɗan shaku sosai, muna ce mai solo, shi na CC kwandam ne. To yake bani labarin cewa akwai fulawoyi da muka iske gidan prison ɗin. Yake ba mu labarin cewa duk wani fulawoyi da ka gani malam shi ya ainihin dasa su. Sannan kuma shi wannan cell ɗin da aka fara kai malam ya ce laifi ne muku da za ku kawo ni nan. Asalin wurin ba su bai da toilet, amma dalilin malam duk shi yasa aka musu toilet tun wancan lokacin na Abacha.
Waƙi'an ba Abacha.
Abacha. To yake ta ya zanna tare da malam, sannan ya san malam sosan gaske, da yake bai rabe ne yake ce mun abin da malam ke ce mai ma siriki ne.
Allah.
To Yawwa, eh.
Ma'ana zama wuri ɗaya ya haɗa su.
To wannan dalilin ya sanya ya nace sai ya ga malam. Ya nace, ya nace da begin da wani ne sai ya ga malam. To kuma haka dai su ma'aikatan sun yi ƙoƙari sun kai shi ga malam. Kuma ana kai shi ga malam kamar yadda yake faɗa man ni da yake ni mutum ne shine sosai. Yace ana kai shi ga malam ya gaida malam. Malam ya ce malam lahiya lau kama suna ne. Ka ku tun lokacin Abacha suke tare da malam, suka zana tare da malam. Shi har yanzu yana nan prison din. Yace malam ya kama sunan shi. Yake ce mai wani baka fita ba, kana nan har yanzu? Yake ce mai to ina maka albishir ba za ka mutu nan cike ba. Za ka fita.
Allah akbar. Allahu akbar.
To lokacin yana fito daga wurin malam ba inda ya tsinke sai wuri na. Ya zo yana murna ya ce shi wallahi yanzu ba prisoner ba ne ba. Tunda malam ya ce ne ba zai mutu nan ba, lalle zai fita. Ya ce ai ya ga malam, ya gaisa da malam, ga abin da malam ya ce. Wannan ya yi ni cikin fara'a cikin wannan lokacin kawai ya kuma cikin fara'a cikin jin daɗi. To haka aka ci gaba da ainihin zamantakewa da ainihin malam. Duk lokacin da malam zai fito Muna shauƙin ya hito mu gan shi. Muna cikin hukuncin da haka dai sako na kai mu, sako nashi da akwai nashi na zo mu, namu na kai mai. In wani abu ya dan faru zai ce mu kaza da sauransu. To da yake shi nan cell ɗin mu, shi yasa ake ce mai babban cell, akwai su wanda suke ma ainihin shi malam hidima a nan cell ɗin namu suke kullu yomin. Malam ya ci abinci ya rago, mu ake kamuwa, kuma zaka za mu ɗiba duk mu raba shi sauran salasilai ɗin samun tabarukan. To haka aka ci gaba da ainihin zama da sauransu da komai, kuma an ji daɗin zama gaskiya magana Allah sosai, har Allah subhanahu wataala ya kawo lokacin da su kafin a ainihin su leme mu, to an samu wata ɗan muhawara tsakanin su ma'aikatan su prisoner ɗin da ainihin da mu, to yawanci da mu.
To su wanda ke tsaron ku da ku ke tsare.
Wanda ke tsaron gidan baki da ma'aikatan gidan.
Muhawarar me?
Saboda a daidai lokacin muka samu labarin cewa sun hana likitoci su zo su ga malam, alhali kuma kotu ta ba da damar a ga malam, amma sun hana. To daidai wannan
Sanda aka yi zuwan likitocin Ingila ɗin nan ne da Indiya, sanda aka yi magana zuwa Indiya.
Kafin su ma dai.
Kafin wannan?
Ina kafin su ne gaskiya, ko bayan su ne. To haka muka ce to lalle ba za mu ƙara cin abinci ba, ba za mu ƙara yin kaza ba, ba za mu ƙara yin kaza ba, la mahalatin sai har in su sun ba da dama likitoci sun zo sun gana da malam. To kuma hankalinsu ya tashi, suka ainihin faɗa malam ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. Malam ya ce to a faɗa mu cewa a sasanta, a yi haƙuri, a anshi abinci. To tunda ba shi ya faɗa mu ba, kuma mun san za su iya yin makarya, kuma sun sha dama Ce to lalle gaskiya mu ba za mu wannan ba mu ce ba ma wannan ba ne ba, amma gaskiya mu ba mu yadda ba, sai mun ji daga bakin malam.
Sun sha yin ƙarya,
To haka dai hankalin sai ya tashi dai, komai na sai ya tsaya tek, suka rasa inda za su samu da shi. Ƙarshe dai har sai da malam ya samu dama ce to Allah mu yi haƙuri, in ya fito zai zo. Muka ce malam ya sha zaman su, mu za mu zo. Kuma ƙarshe dai muka gana da shi, malam ya ce to duk muka faɗa mai abin da ke faruwa, to shikenan. Nan ma dai yayi mun addu'o'i sosan gaske, dan mun sha addu'a malam gaskiya sosan gaske. Muna fatan Allah ta'ala ya karɓa, ya ma karɓa, Allah subhanahu ta'ala ya ainihin sada mu da wannan addu'a ta shi tun nan duniya har ya zuwa gobe kiyama.
Amin ya rabbi.
Malam ya mu addu'o'i sosan gaske, sai mun kyauta, mun kyauta, amma yanzu a yi haƙuri, a je a ci abinci, a anshi abinci. Muka ce to shikenan malam, an wuce.
Alhamdulillah.